Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Kamar yadda muke muku alƙawari cewa a lokaci lokaci za ku ringa ganin mu da wato yara ƴan dambe da matasa da tsaka-tsakiya da kuma wanda ma suka ɗan yi suka daina wannan wasa. A yau akwai baƙon mu wanda muka zo muka yi tattaki wato har inda suke taruwa gindin bishiya, wato suke ɗan hutawa saboda wannan azumi na wata mai alfarma, wato Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye dai, da farko me zaka ce wa al'ummar musulmi na ƙasa gabaki ɗaya?
Farko abin da zan ce ma al'ummar musulmi, mu gode ma Allah, mu ji daɗi saboda wannan watan na ibada Allah ya anshi ibadunmu. Ga shi mun zo ƙarshen azumi, Allah ya ba mu ikon ganin sallah lafiya. Sannan masoyanmu muna muku barka da azumi, kai azumi lafiya.
To, Shagon Kosilaye kenan kuke ji na da shi, yaro wanda yake wato ɓangaren kudu, kuma a yanzu ga shi nan dai a cikin wannan wata shi ma na azumi mai alfarma, kamar yadda kuka ga mun zo za mu tattauna da shi. To alhamdulillahi, Shagon Kosilaye, za mu ce a kwanan nan an yi sanarwa ta cewa za a fara babban wasa a jihar Kano, wanda za a yi wasa na kusan naira ɗai-ɗai-ɗai har naira miliyan 2, wanda za a buga wannan wasa wanda na mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda aka sa wannan miliyan 2. Shagon Kosilaye, ana tunanin wannan miliyan 2 matasa ne za su iya yin performing su ɗauka. Ba mu sani ba ko Shagon Kosilaye shi ma yana harin zai je ya ebi gyaɗa shi ma a cikin wannan rububin da za a sa, ko kuma kana ganin tsaikonka ba zai kai ba saboda su Ramadan ba za ka iya tura kanka ka shiga ciki ba, ba mu sani ba.
A'a, gaskiya muna sa rai, ni ina da confidence a damben nan, ai duk damben gasan da ake da ƙyar ayi dambe ba mu samu namu a ciki ba, ban samu rabona a dambe ba. Duk damben da ake shi Ramadan ai ni na ma fi son Allah ya haɗa mu tun a damben farko ma.
Eh.
Ni na fi son Allah ya haɗa mu tun a damben farko.
To kai Shagon Kosilaye, ana gudu a haɗu da Ramadan, kai kuma kana cewa ka fi so Allah ya haɗa ku da Ramadan.
Wallahi Allah ni na fi son Allah ya haɗa mu.
To me yasa Musa an ga Ramadan wahala yake baka, kashe ka yake, kashe ka yake, kashe ka yake, amma kuma ka ce so kake ka haɗu da shi. Me yasa?
Ai damben mu da shi a Kano ne, a Kano ya fi kisa. Kisan da damben mu ya da bana da damben mu ya kisa tun kafin ya ci mota. Ya buge ni, ni ma na buge shi na rama. Tun shi bai ƙara buge ni ba, yanzu muna da kisa ni da shi ina ga ɗaya ɗaya ne ko 1-1.
A'a, yanzu kana so ka gaya wa masu saurare cewa kai da Ramadan ɗaya da ɗaya kuke da shi?
Kisa ɗaya ya mun, kisa ɗaya na mai.
To amma damben ku ya kai nawa?
Gaskiya damben mu bazan iya ƙirga. Damben da muka yi ba kisa yana da yawa. Duk damben da za mu yi da shi sai kowa ya daku.
Sai kowa ya daku kai da shi.
Sai kowa ya daku. Don musamman ma shi ai ba kowane lokaci yake son ma ya dambe ba. Saboda in muna nan Kano, ni koyaushe na fi son da an ɗauko kiɗa ne ni muyi dambe da shi. Saboda ina son ni Allah ya ban nasibi in ƙara buge shi. Ya zamanto dai na zarce shi na hau a sama ne.
Ya zamanto kai kana bin sa kisa.
Eh.
To Shagon Kosilaye, an ga da yawa mutane wasu ba sa son yin dambe da Ramadan saboda kamar ana ganin ɗan tashe ne, kuma ana ɗan jin kai kuma mun ji an ce neman sa ma kake, wawarsa kake so ka yi.
Wallahi.
To idan muka cire Ramadan muka to a ɓangaren kudu, a ɓangaren Jamus ko Gurmaɗa, waye ya ɗan fi tayar ma da hankali? Waye wanda baka so kai dambe da shi?
Ai dambe ni ba wanda bana jin dambe da shi. Dambe dai a haɗa, dambe sai an tashi. Duk wanda za mu yi dambe da irin ƴan tashen nan na Gurmaɗa ko na Jamus, ni kowanne in dai za a yi dambe za a yi dambe ne, kai kanka ka sani. Ba sai na faɗi ba, kai balangada ne.
To kai yanzu Shagon Kosilaye kowa kai daidai kake da dambensa kenan.
Ni kowa daidai haka, ba babba ba yaro.
Abun mamaki, a farko na manta ban tambaye ka ba, Shagon Kosilaye, wai ya sunanka na gaskiya?
Sunana Ahmed.
Sunanka Ahmad, a ina aka haife ka?
Sokoto.
Sokoto wanne local government?
Sokoto, Sokoto North.
North. Eh, sunan local government ɗin ko kuma cikin gari ne?
Cikin gari ne.
Eh.
A cikin gari ne.
Ok, a cikin gari kake? To Shagon Kosilaye, ga ka kana Sokoto. Ko ka taɓa yin ɓangaren Gurmaɗa ne kai ma ko baka taɓa shiga ba?
Ban taɓa Gurmaɗa ba, ban taɓa Jamus ba. Kawai dai damben nan ina son damben nan na tsinci kaina kawai a kudu.
To ya aka yi ka shiga kudu? Mun ga cewa da yawa duk wani wanda yake ɓangaren Sokoto ko jihar Kebbi sai dai ka tsince shi a Jamus ko ka tsince shi a ɓangaren Gurmaɗa. Kai kuma ga ka kana ɓangaren Sokoto amma ga ka Bakude. Me yasa?
Kawai ra'ayi ne kuma da supporter da irin ɗan kyautatawa da na ga mutane suna yi. Kawai abin da ya sa mun sa ra'ayin kudu.
Anya Shagon Kosilaye ba tsoro ba ne yasa ka gudu kudu, kana tunanin kana ganin kudawa tunda suke da zafi yasa kada ka shiga ɓangaren Jamus, akwai ka shiga ɓangaren abun nan, shi yasa ka gudu ɓangaren kudu kada su. To menene ya baka ra'ayin sa shiga haka?
Wallahi ba tsoro ba ne, ba ko ɗaya ba. Kawai dai yin Allah ne.
Haka ne.
Ka san idan Allah ya aje ka a waje baka isa ka canza wa kanka sai yadda Allah ya yi.
Haka ne.
Amma yau muna ga ana sayan ƴan dambe, wannan ya koma Gurmaɗa, wannan ya koma Jamus, wannan ya koma kudu.
Koma kudu, eh.
To duk rayuwa haka take za ta iya kasancewa.
To kai Shagon Kosilaye a ciki wanne kake da shi? Kai kana da ra'ayin cewa ka koma Gurmaɗa ko kana da ra'ayin cewa ka koma ɓangaren Jamus?
Ai Musbahu, wannan magana, maganar Gurmaɗa ko Jamus. Ka san mu kudawan yaƙi ne.
Haka ne.
Kudawa. Duk da dai mu ba a tushen kudu muke ba, za a ce mu a ɓangaren kudu mun waye.
Ai kuka shigo.
Za a ce asalin mu ko Gurmaɗa ko Jamus.
Eh.
Amma dai zuciyar tamu dai ta ɗan horu da kudu. Eh, kuma mun saba. A haka za mu daki Jamus, mu daki kudu, mu daki Gurmaɗa a dambe.
Waye mai gidanka a dambe?
Kosilayen Sama'ila.
Kosilayen Sama'ila. To da yawa za mu ga wani zubin an ɗauko waƙar Sanin Kwarkwada ka zo ka hau. Me yasa?
Sanin Kwarkwada ai mai gidan Kosi kaga.
Mai gidan Kosilaye ne.
Mai gidan Kosilaye ne.
Eh.
Saboda shi Kosila ko yana Shagon Sama'ila, Sani mai gidansa ne.
Haka ne.
Shi ma hawan kiɗan yake. Kaga musamman ni da nake yaron sa, ni ma dole in hau kiɗan. Kuma da yake ni ma yaron Sanin ne. Sanin ma yana taimaka min da abubuwa kala kala a harkar dambe.
Shi Sanin Kwarkwada kenan.
Shi Sani. Sanin Kwarkwada yana taimaka min. Daga Sani har Kwarkwada iya gwargwado abubuwa ne na dambe haka suna taimaka min. Shi yasa nake hawan kiɗan Sani na Labaran Ɗan Gwamba.
Haka ne. To Shagon Kosilaye, yanzu ga shi in Allah ya nuna mana bayan sallah rai da lafiya za a fara wannan gasa wacce ake sa ran za a ci miliyan 2. Meye burinka a wannan wasa?
Gaskiya burina a wannan wasan, ina son Allah ya ɗaukaka mu, mu da kullum musulmin Allah duka Allah ya dafa mu ace in ci miliyan 2.
Ka ci miliyan 2n nan?
In ci miliyan biyu.
Ko kuma ka zo na biyu ko ka zo na uku ko?
Ai ni abun da nake ni na fi ganin miliyan 2 ɗin ma Na farkon nake hari.
Eh. Ta farkon na farkon ma kake so ka yi.
Ai gara ka tafi da confidence ɗinka.
Akwai fa manyan 'yan dambe fa a ciki.
Akwai manyan ƴan dambe.
An ce akwai su Ali Ƙanin Bello ma.
Ai babba yaro shi yake yin babba.
Eh.
Eh, kuma yanzu ai kaga dambe ya canza. Dambe a yi babba, a yi babba, ka yi dambe da babba, ka yi dambe da yaro.
Haka ne.
Musamman mafi yawancin manyan ƴan damben nan ɗaiɗaiku ne ba mu yi dambe da su ba.
Kun taɓa yi da Ali Ƙanin Bello?
Mun yi dambe da Ali.
Amma yanzu in aka ce Ali ya fito a cikin wannan damben kai kuma ka fito, na san sai dai ka ɗaga masa, ko ba haka ba?
Za a yi damben dai ai in na ɗaga masa.
Ka san fa Ali fa in ya cafi mutum baya ƙyalewa, luguguta mutum yake ya sake shi.
In na ɗaga masa ai ba ma yaƙin dambe ba.
Eh.
Kudawa ba za su so su amma gara a yi damben.
Eh.
Tunda a damben ni na yarda da hannuna da yardar Allah in dai za a yi damben.
To in Ali ya riƙe ka fa?
Sai dai Allah ya fidda ni.
Sai Allah. Masu
Wallahi sai dai Allah ya fidda ni kawai.
kallon mu da sauraron mu, kuna jin mai Shagon Kosilaye ya ba mu dariya, wanda muke masa tambaya muka ce idan Ali ya ci kumas, ya ce wallahi sai dai Allah ya fidda shi. To Allah ya fidda kan Ali ya ci ka.
Gaskiya sai dai Allah ya fidda
Dan shi Ali dan mansa baya yi da wasa. Dan Ali in ya riƙe mutum hanta yake duka. In ya riƙe ya luguguta mutum da kansa, in ya sake shi zaka ga ya faɗi. Sai dai kuma ban sani ba ko ba za ka bari ya cafke ka ba?
Gaskiya dai kam ai dambe za mu yi.
Eh. Ba za ka bari ya riƙe ka ba.
Saboda mafi yawancin abin da yasa kaga yana wa sauran ƴan dambe haka.
Eh. Eh.
Suna fargabansa su taka dambe da shi.
Eh.
Tun kafin su taka dambe suke karya zuciyarsu ya ma buge su.
Eh.
Tun kafin a taka sun san an buge su.
Eh.
Amma idan zaka taka dambe kawai ka tafi kawai kai buge shi za ka yi.
Ka taka ka tafi.
Yanzu idan na taka da confidence ɗina a zuciyata buge shi zan yi. Sai Allah ya ɗaura ni a kai ne. Ko duka zai iya kawowa in jaye in bashi waje ya dafa wurin za a bani.
Ya faɗi. Haka ne.
Musamman ma in ɗan ƙwala mai da hannuna kaga zai faɗi.
Zai faɗi, haka ne.
Eh. Amma waɗanda kake gani ya ratayo suna shakku suna fargaba, duk abin da za a ce kana shakku kana fargaba kuma ka tunkare shi dole zai baka matsala.
To akwai matsala. Haka ne.
Eh, amma idan baka shakku baka fargaba kana zuwa nasara za ka yi da yardar Allah. In ba a yi nasara ba sai a yi draw.
Haka ne.
Kaga ko nan an dace.
Haka ne, tunda in aka samu aka yi draw.
Eh.
Yanzu dai ka ga dai ta ɗauka kai dai baya baya za ka yi kenan.
Ni da Ali?
Eh.
A gaskiya dambe za a yi.
Za a yi ba dambe.
Za a yi dambe.
Sai dai ba ka bari cafke ka ba.
A ina zai cafke ni.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin mu da Shagon Kosilaye, yaro wato mai tasowa matashi a ɓangaren kudu, wanda za ku ga wannan wasa da aka sa na gasan nan, wanda shi ma yana hari yana cewa in Allah ya so ya yarda yana sa rai zai ci ₦2 miliyan nan da aka sa. A wacce za a yi ta ranar 1 ga sallah, za a fara har zuwa sati 2, wanda babba Alhaji Sagagi ya ɗauki nauyin wannan wasa, wato mai ba gwamna shawara a ɓangaren harkar jarida, a ɓangaren harkar media kai. Shi ne za a ƙaddamar da wannan wasa ranar 1 ga wata har zuwa sati 2 wanda za a yi wannan wasa a jihar Kano. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna biyo mu kuma in Allah ya yarda ku ci gaba da biyo mu, wanda insha Allahu rabbi za ku yi mamaki da wannan wasanni da za mu kawo muku bayan sallah. Idan kuna bin wannan channel na Musbahu Kano YouTube da kuma sauran abokanan aiki na, wanda duka in dai insha Allah kuka biyo mu za ku ga wannan wasa. Shagon Kosilaye, meye fatan ka da jama'a a ƙarshe?
Fata na da jama'a masoya namu na harkar dambe masu ƙaunar mu. Abin da nake wa fata da masoyan mu, taya mu da addu'a idan mun sha ruwa lafiya a yi sallah lafiya. Wannan miliyan 2 da aka ɗaura, Allah ya ba mu sa'a mai nasara.
To.
Kudawa suna jin mu.
Eh, Kudawa.
Kuma ya kamata Kudawa su dafa mana.
Su dafa muku.
Su taimaka mana.
Da me? Da aljihunsu ko da ƴan addu'o'i?
Taimaka mana. Da addu'o'i.
Duka ma dai ko?
Duka.
Ba ki ma su dafa da aljihun ba, Shagon Kosilaye, eh? Ko kuma ko su dafa da aljihu to.
A ai dafawa da aljihu tana ƙara ma ɗan dambe ƙarfi.
Ƙarfi ya yi wasa.
Eh, kuma a dafa da addu'a saboda wannan miliyan 2 da aka sa sai da addu'a. Saboda ni ba miliyan 2 ɗin ne a gabana ba, ni burina a ce an sa gasa na ci.
Ka ci, gaskiya ne.
Eh, shi ne a gabana. Saboda ni ko ƙwanƙwalata aka ɗaura ni dai burina a ce ni na ci. Kaga ka zama champion kenan.
To Shagon Kosilaye, akwai gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, da ya tattaki har ya zo gidan damben nan ya hira da kai. Me fatan ka da gidan TV namu?
Gidan TV nan Fatan da nake wa gidan TV nan naku babu.
Al'ummar mu TV.
Allah ya ƙara lafiya ya ƙara ɗaukaka kwarjininku a sashen social media. Sannan kuma iya gwargwado dai kuna yi abubuwa wasan da kuke ɗauka kala-kala, abubuwa dambe irin su damben nan na Warriors ne, African Warriors, damben gasa. Kuna zubawa ko'ina, TikTok, YouTube, ina WhatsApp, ko'ina ana sawa. Fatan da muke muku, Allah ya ba mu sa'a.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da na shirya na gabatar, ni Musbahu Kano YouTube nake cewa ina gaishe da kowa da kowa a cikin ƙarƙashin Al'ummar mu TV. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, kuma in Allah ya yarda ku ci gaba da biyo mu a zuwa bayan sallah. Insha Allahu rabbi akwai wasanni da za mu kawo muku da hirarraki da interview da ƴan dambe wanda za mu kawo muku a koda yaushe. A wassalam ma'assalam, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube da ni da Shagon Kosilaye wanda muka tattauna, kuma in Allah ya yarda muna nan dai ba mu san kuma wanda za mu ƙara tarawa wanda za mu tattauna muku da shi a cikin wannan azumi ba. Shagon Kosilaye, mun gode.